Ba a oversight yanzu, ba wani abin da muke yi.
To, ka yadda ba kwa yin sauke nauyi?
Wallahi ni na yadda a yanzu haka yadda majalisa ta zama kam, da shi da akwai da babu ma ba bambanci. Gaskiyar magana kenan, ina ciki. Amma majalisa a yadda take tafiya yanzu, da akwai da babu duk ɗaya ne.
To kenan ku ne matsalar ma gaba ɗaya ƙasa.
A ba mu ne matsala.
Ai ana ganin majalisar ku kuke saita wa ɓangaren zartarwa alƙibla idan
Bari Matsala ɗin kowa da kowa ne. Allah ya ce baya kawo shugaba daban da mutanensa.
To ai talaka kun ƙwace dama a hannunsa ta yadda
Shi ya sayar da damansa.
Shi talakan?
Eh, in ka ga mutum ɗan siyasa wanda ya yi baƙin ciki da ko ya yi bakin jini, to baya kyauta ne kawai. Kuma ko sata za ka yi, in kana kyautan kai ba ɓarawo ba ne.
Ndume, a madadin masu kallo muna maka maraba da ba mu dama a cikin wannan tattaunawa ta musamman.
Na'am.
A baya-baya za mu iya cewa al'amuran da suka shafi tsaro na rayuwa da dukiyoyin al'umma a Najeriya kullum abubuwa sai taɓarɓarewa suke yi. Kuma kashe-kashen nan ya yi kamari har a yankin da kake wakilta. A baya-bayan nan mun ga yadda aka samu matsaloli dalilin ƙaruwar wannan hare-hare na Boko Haram. Baya ga matsalolin tsaro na wajen Najeriya da ake ganin su ma duka ƙalubale ne ga Najeriya a taƙaice. Menene abin da kake tunani zai iya zama lasting solution da kuke cewa a turance, mafita ta dindindin akan wannan al'amarin tsaro ne, la'akari da halin da shugabanni suke ɗaukar wannan matsala ta tsaro zuwa yanzu?
To, maganin wannan halin da muka shiga ciki ɗin nan ba babu wanda sai in dai gwamnati, a yadda gwamnati take bisa ma kundin mulkin kasa cewa dalilin gwamnati shine tsaro da walwalan jama'a. To idan gwamnati fa, ni na yi amince cewa in gwamnati ta tashi haikan ta dage, wannan matsalar da muke da shi musamman a nan Najeriya, North East, yanzu ya je ya yaɗu ko'ina, idan gwamnati ta dage ta jajirce a kai, wallahi za a samu maganin shi a ƙaramin lokaci. Don wayannan 'yan ta'adda da kake gani da 'yan bindiga da me, duk tattalin su gaba ɗaya da kuma abubuwan da suke da shi bai kai ƙarfin gwamnati ba. Amma
Idan ya ce bai kai ƙarfin gwamnati ba, distinguish, ana ganin irin makaman da suke amfani
makaman da suke da shi, suna da helicopter ne, suna da gun trucks ne, suna da shirka ne, suna da abin artillery ne, ba su da shi wayannan dai.
A wannan yasa shekara da shekaru suka gagari gwamnati.
Don gwamnati bata jajirce a kai yadda ya kamata ba. Kwanan nan dai na ga alama akan cewa gwamnati ta nuna cewa ta zama ɗan serious, amma kuma sai gashi har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Mai gwamnati ta kai ji alamun ta mai da hankali?
Ai ka san a watan 11 na shekara shi shugaban kasa ya yi declaring abinda ake cewa dokar ta ɓaci, ko kuke cewa State of emergency.
State of emergency.
To ni na yi zaton za mu gani a ƙasa. To gashi abu har yanzu daɗa taɓarɓarwa yake, ma'ana ba a yi cikakken abin da ya kamata ba.
Maganan ya zama a baki ne kawai, babu a aikace.
Yawwa, babu a aikace. To idan ana so, ni na yi imani, ni ina daga wurin yanzu zuwa na daga gida ma jiya na zo nan Kano don wuce umra. Ni na san cewa sojojin ƙasar nan suna iya nasu, wato suna sacrificing fiye da yadda kake tsammani. Don Ibrahim, in kai ne an ce ka je kai kwana 2 a Gwoza ma, ba wai a jeji ba, a Gwoza, in dai kai ba dan Gwoza ba za ka yi ɗarra. Don mutanen Ngoshe ka gani, har yanzu ba a gama tantancewa mutane nawa aka kashe a Ngoshe ba. To me ya kawo haka? Don akwai sakaci, ba a sa hankali akan abin da ya kamata ba. To ni kullum kiran da nake da gwamnati kenan akan cewa wannan matsalan in ba a yi solving nashi ba, duk wani magana ake yi a gwamnatance shirme ne.
To ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, in ji Hausawa. An daɗe ana ta cewa a gyara, a gyara, gyaran ya ƙi samuwa.
Wallahi, don kaga yanzu in dai sojojin da muke da shi ɗin nan, duk da cewa yawansu bai kai inda muke so ba, amma idan suna da training mai kyau, suna da equipment mai kyau, suna da motivation, to kai morale nasu ma, abin da ya sa sojoji suke gudu fa shine don hakkinsu ma ba a kawo musu a lokacin da ya kamata. Kuma.
Bai kawo, bai kuna cewa wasu ce bai kama karya ya taka ba.
Bai ka taka kara ya karya ba.
Da ok, to bai kama ya sani ba
Bai taka kara ya karya ba.
Yawa, bai taka karya ya karya ba. Dalili, Ibrahim, yanzu fi sabilillah kai ma watakila za ka yi mamaki, kuɗin abincin soja wannan ma an ƙara musu kenan. Shi ya sai nake ɗaga gwamnatin nan kafa, don shi president ɗin shi ya ɗaga musu daga 1,000 ne fa da ake biyan su kuɗin abinci rana ɗaya.
Naira 1,000?
1,000. Yanzu ne aka ƙara ya zama 3,000. 3,000 ma to yanzu zai saya maka abinci ka ci koshi. To kuma albashinsu da 50,000 ne private, 50,000. Yanzu ne.
Sojojin da suke shiga filin daga suna kare rayuwar
Ina gaya maka kenan. So dama kuɗin da ake ba su, albashinsu fa 50,000. To wannan shugaban kasan ya sake ƙarawa. In ka ga yanzu ana biyan su 100,000, 100,000 fa a dola bai wuce dola 70 ba ko?
Bai kai dala 100 ba ma.
Bai kai dala 100 ba. To na yi bincike kuma duk Afirka banda Namibia nake ji da wasu kasa guda ɗaya ko biyu, gwamnatin Najeriya ita ce take kasa kasa ƙarshen aminan sojojin Najeriya ba su da albashi. To ka tura mutane haka kuma gashi yaran nan za su zo su yi musu sari kano kenan.
Kwanton ɓauna.
Yawa, kwanton ɓauna, su sa bom su abinan ba su da kuma wato a cewa rule of engagement babu shi.
To amma wannan matsalolin da kuke ta faɗa, distinguish, ana ganin ba matsala ne ɓoyayyu ba da gwamnati bata san su ba, da tun da daɗewa an san waɗannan matsaloli. Amma kuma kuna ta kiraye kirayen a gyara, gyaran ya ƙi samuwa. Ta ina kake tunanin za a iya samun mafitar da za a ce ga gyara ya samu na dindindin?
Gaskiya ni kaina ya ɗaure akan wannan ɗin, don a kwanakin baya ina ta magana, ina ta magana, har na samu ma na kutsa na kutsa na yi magana da shugaban kasa. Shi ya nuna Eh, ya nuna akan za a ɗauki mataki, ya yarda akan za a ɗauki matakan.
Duk da yana da wahalan gani kamar yadda
To kwatsam kuma sai gashi an samu coordinated attack, musamman ma a Borno. Kuma gashi na ji a Katsina ma an yi haka, a Zamfara ma an yi haka, a kwanakin baya a Kebbi ma an yi haka. Duk wannan abun ya taso sai ya ɗaure min kai, ni kamar abun ya ɗaure min kai. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya ɗaure min kai shine da an yi shiru, ina wa'annan suka samu wayannan kayayyakin aiki da kuɗin da suke dama kuɗi ne. To dama sojoji gaskiya suna ƙoƙarin su, sun daƙile hanyoyin da suke samu, kamar mai da suke amfani da shi, kamar abinci da suke samu a ta wajen mu nan dai. Sojoji sun samu nasarori da yawa. To dama yanzu zuwan da ake cewa America sun shigo ya ba mu hope, ni kam ya ba ni hope akan cewa to tunda inda muka kasa din, inda muka kasa shine surveillance da kuma kayan kamar jirage wanda za su attack helicopters da za su iya su shigo a.